Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 9. Gaskiya wasu kan ba a magana, amma dai ko ma yaya ne, insha Allah za su san sun yi child abuse. Daga kansu za a buga misalin da duk duniya babu wanda zai ƙara ƙoƙarin kwatanta makamancin abun da suka yi. Ummi ta dubi DPO ta ce, "Amma na gana dama a idanunsu, za mu ba su dama ta biyu. For now a ci ubansu, kada a sallame su, sai zuwa magarib. Yarinyar kuma in ta ji sauƙi, za a mayar ta mu ga yadda al'amarin zai kasance." Shikenan Hajjaju, as you said. Murmushi Ummi ta yi, daga nan ta fito suka wuce gida. Wuraren magariba aka saki su Inna, a tare suka dawo. Ko da suka koma gida, Rahama ta tare su da gudu bayan ta aiki Kadi da ta hana ta rintsawa. Suna haɗa idanuwa ta kwashe dariya ganin yadda goshin Inna ya yi molo, ga kuma labban Baffa kamar an jawo su gaba. Ga lala suka yi suna kallon ta tsabar mamaki da ya cika su. Sai da ta yi mai isarta ta ce, "Bara uba, gaskiya 'yan sandan nan ba ƙaramin lafta suka muku ba. Dubi bakin Baffa kamar tiyo ɗin borehole." Sai kuma ta ƙara kecewa da dariya. Hannun da Inna ta kawo mata yasa ta goce da sauri tare da nuna Innar da yatsa tana faɗin, "Kan bala'i! Inna, wallahi kin yi kyau da kika yi dogon goshi. Amma dai gara ke wallahi akan Baffa." Sume sume suka yi kamar munafukai, suka keta gefen Rahama wacce ke musu shegantaka suka wuce ciki. Inna kam ko ta kan autar ta Kadi bata bi ba, gara Baffa ya kalle ta kafin ya shiga. Can sai ga Inna ta fito ɗaure da zani a ƙirji, sai cogala kafa take har abun dariya. Ita kuwa Rahama ina ruwanta, kwasar dariyarta kawai take ba ƙaƙƙautawa. Wuta ta je ta hura, sannan ta ɗaura ruwan ɗumi. Ba su suka sauke ba sai da ruwan ya gama tafasa ta kwashe ta kai bayi. Ita ta fara gasa jikinta, sai Baffa shi ma ya gasa nasa. Bayan isha suka zauna suna ƙara jajanta abin da ya faru da su. Inna ta dubi Baffa ta ce, "Malam, a gaskiya ni yanzu fa na gaji da wannan zaman talaucin. Kana da shi ba baka da shi ba, bare ka ce babu ne saka? Zuwa yanzu ya kamata kawai mu fanta son ranmu. Ga dukiya har dukiya, amma tsoron mutane ya sa ka bar mu a wannan hali? Zance na gaskiya malam, ni kam na gaji. Ka samu wani wayayye haka, kamfanonin nan duk a sake buɗe su, sai a sauya musu suna. Ni fa in so samu ne, a yau ma mu bar wannan jarababben gidan." Baffa ya ɗago ya dubi Inna yana jujjuya maganarta. Gaskiya ta faɗa masa, amma sai dai me da buƙatar wanda ya san kan harkar kafin su dira kanta. Gyara kwanciyarsa ya yi akan katifa, sannan ya ce, "Ban ƙi taki ba Hajara. A yanzu kam ina daidai da gwabzawa da uban kowa ma. Yanzu fi sabilillahi ki dubi yadda aka kwamushe mu a caji ofis akan ɗan ƙanƙanin abu wanda in ba shishigi ba me za a kira shi?" Malam kenan. Inna ta faɗa tana riƙe haɓarta, tunawa da wahalar da ta sha a police station. Kuma fa ni yadda na lura ma, wallahi don an gan mu a cikin wannan gidan ne. Amma zan yi maganin su gaba ɗaya. Sai na nuna musu cewa ni Sule ba kanwar lasa ba ne, musamman ita shegiyar da ta janyo mana wulaƙancin. Yana rufe baki Inna ta ce, "Gane min hanya, ai shi yasa na zo maka da wannan shawara. Mu ma mu zama cas abinmu, mu yadda muke so kamar yadda kowa ke shanawa. Ka san wani abu malam?" Baffa ya ce, "A'a, sai kin faɗa." Malam, baka ganin cewa mutanen nan za su iya cewa mu bar musu yarinyar nan kuwa? Tambayar da Inna ta jefa wa Baffa ya sa ya miƙe zaune daga kwanciyar da ya yi. "Me kika ce Hajara?" Inna ta maimaita abin da ta faɗa tana bin Baffa da kallo. Kansa ya jinjina sannan ya ce, "Kin gano take-taken su ko? To wallahi Hajara ban ga wani mahaluki da zai sa na ba da Hajara a hannunsa ba, saboda fitarta a hannunmu zuwa wani kyakkyawan hannu ba ƙaramar barazana ba ce gare mu. Kin ga ko sun zo da maganar nan ba zan amince ba." Ya ƙarasa cikin kaushin murya da ke ƙara tabbatar da abin da ya faɗa ɗin. "Gaskiya ne malam, a bayanin da DPO ya yi mana ya ce za ta dawo ai. Ni a gani na kawai yanzu ka sa a fara gyara mana ɗaya daga cikin gidajen da suke hannunka, a mana sabon gyara tunda an jima ba a zama ciki. Da zarar ta dawo sai mu ƙaura abinmu ta yadda babu wanda zai ƙara jin ko da labarinta ne. Kuma ka ga yarinyar nan Rahama?" Inna ta dakata kaɗan tana waiwayawa don tabbatarwa ba ta kusa sannan ta ci gaba. "Ya kamata a ce ita ma yanzu ta samu wayewa irin ta 'ya'yan wane da wane, sutura, 'yar waya, 'yar shafe-shafen nan. Ta samu jin daɗi ta yadda ita ma za ta zama kadara mai tsada." Haka ne Hajara, Yanzu dai mu jira su maido wannan mai zubin aljanu. Yawwa malam, mun kusa dai mu ma mu fara kutsawa cikin manyan mutane. Ta faɗa tare da murmusawa, shi ma Baffa ya saki dariya abunsa. A ɓangaren Hamra, kulawar da take samu rabon da ta samu kwatankwacinta tun iyayenta na raye. Wannan dalilin ne yasa ta ji sanyi a rayuwarta, yayin da kewa da raɗaɗin iyayenta ya ragu, kasantuwar ta haɗu da masu son maye mata wannan gurbi. Sabo ne mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu, musamman da Ummi. Jin Ummi take sosai cikin jikinta. Haka ita ma Ummin tana matuƙar jin Hamra a jikinta, kamar yadda take jin Hamra da Yaya Hamid. Alaƙarta da Humaira kuwa sai son barka. Kowa yana so da kuma ƙaunar ɗan uwansa. Yaya Hamid, wanda a yanzu ya kasance tamkar bango a gare ta, yana kula da ita fiye ma da yadda yake kulawa da tasa ‘yar uwar. Tarairaya kuwa kamar wata ƙwai haka yake mata, baya son damuwarta ko ɓacin ranta. Da zarar ya shigo gidan yana ganin ta shiru, zai fara tambayar, "Lafiya? Me ya same ki? Wani abu ya taɓa ranki ne? Ko kin tuna rayuwarki ta baya? Please ki manta da wannan rayuwar, ni ba zan bari ki koma cikinta ba, zan inganta miki rayuwarki, sweet sister. Yawwa sweet sister, oya, smile, let me see." Kalamansa koyaushe gare ta cike suke da kulawa, har wani lokacin takan ji kamar bata kai matsayin da za a kula da ita haka ba. Matsawar Yaya Hamid na gida, ba zai taɓa barinta ita ɗaya ba, shi yasa kowanne sakan da daƙiƙa da za su wuce tunaninsa baya barinta. Kwananta 4 a tare da su, amma shakuwar da suka yi ta wuce tunanin mai karatu, ta riga ta zama su, su ma kuma sun zama ita. Kamar koyaushe tun da ta dawo gidan, kullum sai sun je hospital an duba raunukan jikinta. Duk da sun warke, yau ma haka sai da Yaya Hamid ya ɗauke ta ya kai ta. A hanyar ta dawowa ya dube ta cike da kulawa ya ce, "Sweet sister, ko za mu biya na siya miki waya ke ma?" Kamar bata ji ba ta yi shiru, saboda ba ta so ta ƙara ɗaura musu abin da bai zama dole ba. Duba da yadda suke ɗawainiya da ita kamar su ne ahalinta. "Sister, ko ba kya so ne?" Jin ya ƙara maimaitawa ya tabbatar mata da cewa he is serious. Murmushi ta ce, "Ina so mana yaya na." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "It's alright, mu biya ta Shatu Plaza sai mu saya ko?" Kai ta gyaɗa masa, daga nan shi ma bai kuma cewa komai ba har suka isa. Cikin jerin shagunan da ke plaza ɗin suka tsaya a number 8 Apple Store, iPhone 16 Pro Max ya saya. A lokacin ya sa aka saka mata guard da kuma cover. Sannan suka fito bayan sun yi confirming payment ɗin da ya musu. Kai tsaye mota suka wuce. Bayan ya tayar da motar ya dube ta ya ce, "Sister." Juyowa ta yi with smile on her face. Ta amsa da, "Yaya na?" Shi ma smile ɗin ya yi escaping kan fuskarsa. Sannan ya mayar da hankalinsa kan tuƙin da yake. Ya ce, "Wanne school kike zuwa yanzu?" "School?" Ta maimaita in an interrogant way. Kai ya gyaɗa mata, still hankalinsa na ga titi. Ya ce, "Yes, I mean makaranta." Ya faɗa don a tunaninsa tambayar da ya yi da Turanci ko bata fahimta ba ne. Nauyayyar ajiyar zuciya ta sauke cikin sassanyar murya. Ta ce, "Tun ranar da mom da dad suka mutu." Sai kuma ta fashe da kuka, tunawa da ranar da ta kasance mata rana mafi muni a rayuwarta, ranar da ta zama silar shigar ta ƙangin rayuwa. A ɗan rikice ya gangara gefen hanya, ya tsayar da motar, sannan ya mayar da hankalinsa kacokam gare ta. Bai yi yunƙurin dakatar da ita ba, saboda in yayi hakan kamar babu amfani, gara ya barta ta cire damuwar da take ji. Ai shi kuka maslaha ne, wasu ta hanyar kuka suke cire damuwar wasu abubuwan a ransu, da zarar sun yi kukan kuma shi kenan. Mintuna 5 ta yi tana kukan tukun, ta fara goge fuskarta tana sauke ajiyar zuciya. Daga cikin aljihunsa ya zaro purple handkerchief nasa da ke kamshin turarensa mai daɗin gaske. Miƙa mata yayi ba tare da ya ce komai ba. Hannunta ta sa ta amsa tare da kai shi kan kyakkyawar fuskarta. Ta fara goge hawayen a hankali. Lokaci guda kuma tana shakar daddaɗan ƙamshin turarensa. Ganin ta gama ta miƙo masa, ya sa ya amsa, ya zaro bottle water ya buɗe, sannan ya miƙa mata. Cike da kulawa ya ce, "Ki sha ruwa." Kamar ya san tana da buƙatar hakan. Ai kuwa tana karɓa ta kafa kanta ta fara shan ruwan. Sai da ta ji ya ishe ta tukun ta miƙa masa bottle ɗin tana faɗin, "Thank you." Murfin bottle ɗin ya mayar ya rufe, sannan ya juyo ya dube ta. Ya ce, "Oh yeah, now take a deep breath. Ki shaƙi iska." Kamar yadda ya faɗa ta ja numfashi, ya ce, "Now blow out. Ki fisar da iskar. Good girl, ki daina kuka in kin tuna su mom. Addu'a za ki ke musu, kin ji?" Kai ta gyaɗa masa, ya ci gaba da faɗin, "Ba su buƙatar kukanki, addu'arki ita kawai suke buƙata. Ko kina so ki ƙara musu nauyin azaba ne?" "A'a," ta ba shi amsa tana jijjiga kai. "Good, to in baki so ki daina yi musu kuka, okay?" Kai ta ƙara gyaɗa masa. Daga haka ya juya yana gyara zamansa don su ci gaba da tafiya. Sai da suka hau titi tukun, Ya ce, "Aji nawa kika tsaya?" "JSS 3," ta ba shi amsa kai tsaye. Bai ce komai ba sai kansa da ya gyaɗa saboda hankalinsa gaba ɗaya na kan hanya. Suna isa gida suka yada zango a falo. Hamra ta zube gefen Ummi ta ce, "Mun dawo, Ummi." Cike da kulawa Ummi ta ce, "Masha Allahu, me dokta ɗin ya ce?" Bakinta ta ɗan tura sannan ta ce, "Ki ji wai Ummi?" To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.